Bismillahirrahmanirrahim. Na bar ma zuciyata kashi na 15. Dariya ta basu har sai da kam suka dara. Nan yi mata faɗa sosai, Ino ma kam ta yi mata nata, inda Talatuwa ma kam ta yi mata nata, sannan ta kama hannunta suka fito. Suna fitowa kam, Baby Aisha da ke riƙe a hannun Hinda ɗin ta ruga da gudu ta runguma DJ. Nan suka fita, Dije na lulluɓe cikin alkyabba, hannunta riƙe da Baby Aisha ɗin. Mota ɗaya suka shiga, suka tafi cikin 'yan ɗaukar Dije kuma har da su Jakadiya. Can na hango su maman Nana a mota an yi dake-dake da kuma masoyan su Dije ɗin su ma ana ta zara ido. An ga Bugatti Chiron kala-kala kuma suka nufi garin Kano. Zaune Crown Prince yake a fat ɗinsa shi kaɗai, ya baro kuma abokanan nasa suna hira saboda hayaniya. Shi ya sanya baya son taro yanzu, kan shi kam ya ɗauki ciwo. Murmushi na ga yayi tare da kwantar da kanshi jikin kuma royal chairs, ya kuma shiga tunani. Ji yayi kuma an buɗe ƙofa tare da salama, ba bai buɗe idanuwan nasa ba. Ya amsa. Murmushin Lamido yayi kuma tare da kuma neman kujerar da ke kusa da ɗan uwan nasa. Ya zauna, buɗe ido Crown Prince ɗin yayi tare kuma da cewa, "Ina jin ka." Murmushi Lamido yayi tare da cewa, "Shekaran jiya da misalin ƙarfe 8 na dare, ina zaune a fat ɗina ina tsara yadda al'amuran biki za su kasance, sai ga jakadiya ta shigo. Nan kam muka gaisa, take faɗa min Momi tana kira na, kuma kiran na gaugawa ne. Na tambaye ta lafiya, ta ce min wai ita ma bata sani ba, amma dai ta ce wai na yi sauri na je. Abin da nake yi kam na yi, na kuma tafi ɗin. Ina zuwa na same ta a zaune, samun guri na na zauna tare da cewa, "Gani Momi." Nan ta ce in dai ban janye auren Khadija ba za ta tsine min. Ɗagowa na kam da mamaki na ce, "Momi, baki ji abin da mai martaba ɗin ya faɗa ba ne? Kuma ni har ga Allah ina son Khadija." Dakatar da ni ta yi ina magana, ta ce, "Umarni nake baka, ba wai shawara ba. In kuma ba kai ba zan tsine maka wallahi." Jan abin da ta ce ne ya sanya na amsa mata na ce, "Zan yi." Ta ce to na yi maza na faɗa mai martaba na ce ba na son ta. Na ce mata to. Nan na miƙe na fita jiki a saliɓe saboda ba ƙaramin son Khadija nake yi ba. Wallahi na nufi fat ɗina, har na yi kuma nisa ma sai kuma na dawo da baya. Na koma na nufi fat ɗin mamma. Na warware mata duk abin da Momi ta faɗa min. Sosai ta tausaya min, sai ta ce, "To ni me nake ganin za a yi?" Na ce, "Kin ga dai mamma, tunda an riga da kuma an amshi zancen nan, kawai a yi auren nan da kai, don na san ma yadda za ka riƙe ta, ko ni ba zan iya yi mata haka ɗin ba. Kuma dama na fuskanci kamar ma kana son ta, kawai ka bar wa zuciyarka, ka bar ma zuciyarka ne saboda ina son ta." Nan mama ta ce, "To yanzu ya nake ganin za a yi da mai martaba kuma?" Na ce ta je, ai mijinta ne, ta lallaɓa sani ma kuma zan je na faɗa masa. Ko da mama kam ɗin ta je bai kuma yadda ba, ni ma na je bai yadda ba, har sai da rana sannan kuma ya yadda. Ni ne na ce wa mamma ɗin ba na so ta kuma faɗa maka saboda ina son na yi surprising ɗinka. Nan ta ce kam in to ina ranar kuma Khadija take kuka, jin kukan nata ne yasa na fito. Ko da na fito ina kallon lokacin da ka fito daga ɗaki, ganin haka yasa na ɓoye bayan labule. To a ranar kuma na san kana yi wa Khadija mugun son da ko ni ba ne mata shi. Ina kallon ka kai rubutu a jikin wani handkerchief kamar kasa kuma a cikin kit. A lokacin na gane ashe ni ma son ta nake ba kuma ashe ni ba ma son ta nake ba, ga wanda yake mata son da ya fi nawa. Sosai na ji daɗi. To a haka ita ma Khadija lokacin da za su tafi jiya ina kallon ta, rashin ganin ka ne yasa ta nufi fat ɗinsu don ta ganka ɗin. Ina kuma kallon ta kai maza, ina kallon ka kai maza ka shiga toilet gudun kar ta ganka ɗin. Ko da ta zo bata kuma ganka ɗin ba, na ga sosai bata ji daɗi ba. Har ma suka tafi Gwarzo hankalinta bai dawo jikinta ba. To ka ji a inda na san kana son Khadija, ita ma kuma tana son ka wallahi, amma ita yarinyar na ɗawainiya da ita. Okay, kuma ita yarinyar tana ɗawainiya da ita yayana. Abinda nake so da kai, ka taya ni da addu'a Allah ya bani mata ta gari, ita kuma Momi Allah ya ganar da ita hanya madaidaiciya. Numfasa Crown Prince ɗin ya tare da cewa, "Amin, amin ƙanina, ban san da wani baki ma zan gode maka ba, amma abin da zan ce maka, kai ma Allah ya baka mace ta gari, ita kuma Momi ɗin Allah ya ganar da ita ɗin. Amin yaya."
Suna wannan magana ne kam suka ji wayar Crown Prince ɗin da ke kusa da shi ta yi ƙara. Duba wannan kam da zai yi, ya ga sunan mai martaba yana yawo a kan screen ɗin wayar. Da sauri ya ɗaga tare da cewa, "Salamu alaikum, Abba." "Wa alaikas salam. Ka yi ka shirya, ka san fa yanzu nan za a yi naɗin ka." "To Abba." Na ya kashe kallon Lamiɗo ya tare da cewa, "Ka tashi mu shirya." "To yayana." Nan ya nufi part ɗinsa, shi ma kuma ya nufi bedroom. Yana zuwa ya tuɓe, ya ɗaura towel, ya nufi toilet. Fitowa ya daga toilet ɗin yana share jikinsa, ɗaya kuma yana kuma share sumar kansa wanda ta kwanta ta yi lub da ita kamar ta Larabawa. Na ya shiga shirya cikin sauri kam sauri, cikin sauri sauri. Ba ƙaramin kyau yi ba saboda alkyabbar da ya saka ta amshi jikinsa, kai ka ce dan shi ma aka yi ta. Sannan kuma ya ɗauki wata sanda ruwan gold kalar kayansa kuma, sannan ya nufi ya rufe hular alkyabbarsa. Ga wani haɗaɗɗen glass da ya saka shi ma. Kai, idan ma na tsaya faɗa maka haɗuwar da Crown Prince ɗin yayi, sai na gama ai wannan littafin ba zai taɓa isa ba. Domin kam gayan ya haɗu over, hatta da takalmin da ya saka na sarauta ne kuma shi ma mai kalar gold. Nan ya fara tafiya. Yana fitowa falo kam Lamiɗo na shigowa falon shi ma, ƙamshinsa ne ya ja hankalin Lamiɗo. Murmushi kam yayi tare da cewa, "Wow, gaskiya yaya kayi kyau over ma, masha Allah. Dole mu yi selfie da sarkin yau domin wankan nan kam ya hau matuƙa matuƙa wallahi." Murmushi Crown Prince ɗin yayi tare da kuma cewa, "Na gode bro, ai kai ma kayi kyau sosai, kai ma ɗan kai ma kayi kyau sosai, kai ma ɗan ƙanina." "Na gode yaya." Nan ya matsa suka yi ta hotuna, sannan kuma suka tafi abinsu gwanin ban sha'awa. Alhamdulillahi, an yi naɗin sarauta Sarki Abdulahad lafiya, inda kuma ana gama naɗin sarautar kowanne bafade ya je kai gaisuwa gaban sabon sarki. Suna isa suka yi parking a parking space, sannan jakadiya ta kama hannun Dije za su fito. Ina Talatuwa na ga ta yi mata raɗa a kunne, ta ce, "In kin tashi fitowa ki yi addu'a, kin ji diyar kirki." Ɗaga mata kai Dijen ta yi alamar ta ji. Nan jakadiya kam ta kama ta suka fito. Kafar Dije ɗaya na taka ƙasa aka siyo to wata irin busa wadda ke sanar da masarauta cewa amarya ta iso lafiya. Crown Prince na fada ya ji wannan busar kam ji ya yi duk zaman ya ishe sa. Abin da yake buƙatar gani kamar kwalliyar dijensa, domin duk ɗumin mutanen nan da ke ta kuma kai gaisuwa baya wani gane ma me suke cewa. Nan suka fara tafiya, duk da haka hannun Dije ɗaya na riƙe da na baby Aisha. A haka har suka isa part ɗin Mamma. A bakin ƙofa suka sami Mamma da tawagar 'yan uwanta ta zo tarbar ɗiyar tata. Nan jakadiya ta danƙa hannun Dije cikin kuma na Mamma. Rungume ta Mamma ta kilishikam da ke ƙarasowa part ɗin Mamma ɗin ita da tawagar kuyangin nata. Dan tarbar ma amaryar gabanta ne ya ba da ras a zuciyarta. Ta ce, "Anya ko na yarinyar nan ce kuwa? Na ga ta yi wani irin bala'in, ta yi wani irin kyau, har ta fi 'ya'yan sarakunan ma. Kar dai na cuci Lamiɗo. Ni Saddiƙa, bari dai na ƙarasa dai na gani." Tana wannan tunanin jakadiya ta kuma ƙaraso gurin su. Kallon kuyangi da ke kuma bayan nata tenan na ga sun yi sauri sun bar gurin. Matsa jakadiya ta ƙara yi kusa da Kilishi Saddiƙa ta ce, "Ya shugabata, kamar da wata magana a bakinki, amma in fa hasashe na ne ya zama gaskiya." Nan numfasawa kau Kilishi Siddiƙa ta tare da cewa, "Ƙwarai ko jakadiya, hasashen ki kam ya zama gaskiya. Anya ko yarinyar nan ce kuwa? Domin na ga kamar ba ita ba." "Ya shugabata, ita ce mana, domin ni ma farko da muka je ɗauko amarya ban ɗauka ma ita bace saboda wani irin kyau da na ga ta yi. Wallahi ɗiyar gaskiya akwai kyau da dama. Amma ko jakadiya, in haka ne na ƙwari Lamiɗo kuwa. Ashe shi abin da ya gani kenan shi ya sanya ya liƙe, amma ne masa kuma yankan ƙauna, ko in ce kika ziga ni na yi masa kuma haka. Jakadiya, ba ki kyauta min ba wallahi da kika ja ni asarar suruka mai tsananin kyau wallahi." "Tuba nake ya shugabata, amma ai gani na yi tunda dai kin ce ba kya so, ni ma shine nake taya ki ƙinta. Amma gaskiya shugabata, yarinyar nan ƙarshe ce wallahi. Ban so ba Lamiɗo ɗin kam da ban so ba da bai aure ta ba." "Ke da Allah can, me ya sanya kuma da kika ga zan yi hakan baki nuna min ba? In ban da ma tsabar munafinci ai ni dai gaskiya jakadiya kin cuce ni wallahi."
Ya haƙuri ya shugabata. Cikin fushi Kilishin ta yi gaba, kuyangan nata kuma suka bi bayanta. Suka tafi suka bar jakadiya ɗin tsaye. Tsaki jakadiyan ta yi tare da cewa, gaskiya nan matar ba ta da mutunci. Ni za ta yi wa haka? Ai ko dole na yi maganinta. Ai mugu shi ya san makwantar mugu kuma. Ta buga tsaki ta wuce tana kuma ayyana abin da za ta yi wa Kilishi a ranta. Tana isa gurin da su mamma ɗin suke suna shirin shiga kuma ciki suka tsaya nan Kilishi ɗin a zuciyarta cewa take, amma jakadiya kin cuce ni, kin gama da ni, kin ja kuma ina da na sani, ashe daga nesa ban yi kallo ba, da yanzu ne kam da yanzu surukata ce wannan zuƙeƙiyar. Tana wannan magana Fulani ta ce, su Kilishi ne? A daƙile Kilishin ta ce, eh mu ne. Nan Kilishi ta ƙarasa ta buɗa ta ba da tukuicin sauka amarya, inda ta danƙara wa DJ necklace ɗin diamond da kuma earring da kuma watch duk da na ɗanyen diamond. Godiya mamma ta yi, sannan kuma suka shiga part ɗin mamma ɗin har da Kilishin da ke ta santin DJ a zuciyarta. Ganin shiru-shiru Gimbiya Naja'atu bata zo ba, ya sa Kilishi Zara da ke gefen mamma ɗin ta tura ɗiyar tata message. Gimbiya Naja'atu da ke zaune cikin 'yan uwan nata suna ƙara famfata akan kar ta kuskura ta raga wa DJ. Tabɗi, ba ku san dijan mamma ba ne ba, da ba kuma ba ta wannan gurgun shawarar ba. Ta ji saƙo ya shigo a wayar nata, dubawar nan da za ta yi ta ga mammanta ne. Da sauri ta duba ta kalli 'yan uwan nata, nan ta faɗa musu umarnin momin tata. Nan ɗaya daga cikin su kam ta ce, kin san me Naja'atu, mu je ta haka ne za ki nuna ke baki damu don ma ya aure ta ba. Kin ga koda daga baya sai ke kuma ki fara gasa mata gyaɗa a hannu. Da kanta za ki ga ta gudu ta bar ki mijinki, kin ga kuma ta bar miki mijinki. Kin ga kuma koda ta kai ƙara ma gurin su mamma za su ce ba su yadda ba, saboda dai sun ga yanda kike son ta. Shi ma kuma Abdulahad ɗin kar ki kuskura ki nuna masa ba kya son ta. Ta haka ne za ki gasa ma 'yar matsiyata gyaɗa a hannu. Tafi suka ɗauka suka haɗa baki suka ce, amma gaskiya Anti ai Amina kin iya tsara plan, ya tafi kam yadda ya kamata, shi ya sanya da muke ta shirman mu kika shiru da mu, ashe ke taki idea ta fi tamu, ke ta kissa ma kike so a bi da ita. Wallahi hakan shine daidai. Duk da zafin kishi irin na Gimbiya Naja'atu sosai shawara antin tata ta yi mata. Nan ta ce to bara na yi wanka a yi min kwalliya ta kece raini, don ta san ruwa fa ba sa'an kwando ba ne ba, ko ya kuka gani? Suka haɗa baki gurin cewa haka ne kam ‘yar uwa. Nan ta tashi ta shiga wanka abinta. Tana fitowa ta shafa mayukanta, masu make up suna kuma fara aikin tsara mata. Sai da suka gama tsaf ne sannan ta ɗauko wani da keken Dubai lace, ɗan kuma ubansu ne mai kalo ɗin ash. Ta sa kuma aka kashe mata ɗauri, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Kun san ita ma fa Naja'atu ba baya ba ce wurin kyau, sannan kuma ta saka fashion komai ash, aka kuma ɗora mata alkyabba ash. Ita ma nan ta hau kuma sosai, ta sa flat ɗin takalminta shi ma ash. Ta fito falo, ‘yan uwan nata suke jiranta, suna kuma ganin ta suka kuma haɗa baki gurin cewa, wow sis, kin yi kyau sosai, na san kuma tana ganin irin wannan shigar da kika yi dole ne ta tsorata wallahi. Murmushin jin daɗi Naja'atu ta yi tare da cewa, Allah ko, to ita ma ita dama ta isa ma ta haɗa miji da jinin sarauta ta ce za ta ga wai daidai, ai da kissa zan kori shiɗaniya. Nan kau suka yi ta zuga ta tana kuma hawa ita kuma. Daga ƙarshe dai suka miƙe za su tafi. Tarar amarya ɗin kuma kiran kuyanga ɗaya ta yi tare da cewa, ki ɗauko wancan ƙaramin kit ɗin ku biyo mu da shi. Nan ta ce to. Suka tafi, kuyangi na bayan su. Suna isa suka shiga falon mamma, bakin su kuma ɗauke da sallama. Gaban Naja'atu ne ya wata irin bugawa lokacin da idanunta ya sauka akan DJ da ke kudundune a cikin kuma alkyabba, saboda ko alkyabbar kanta ta ci uwar tata a kyau ma. Cikin dakewa kam ta mazge kamar bata maganta ba. Nan kam suka gaggaisa da su mamma ɗin, sannan ta kalli mamma, muryar ta cike da kuma kissa ta ce, mamma ni ban ga amaryar tawa ba. Murmushin jin daɗin yadda Gimbiya Naja'atu ɗin ta amshi dijen mamma ɗin ta yi tare da kuma cewa, ga ta nan gurin. Ta ƙarasa da yi mata kuma nuni da inda dije ɗin take a lulluɓe cikin alkyabba. Murmushin munafunci ne ta ƙirƙira tare da kuma matsawa inda dijen take a lulluɓe tana cewa, bari to ni na wakilci honi na kuma buɗe fuska amaryar tamu.
Dije da ke a lulluɓe a zuciyarta kam ta ce, yarinya za ki san kin raba ni da mai lamiɗo na. Wallahi wai har ni Dije za ki ma wannan yankan ƙaunar saboda wata mugunta taki ko ta daban? To zan koya miki hankali kuwa. Na ga ma kamar sabis ɗin kanki ya tafi yawo. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Dariya ta
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina.